Babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Maryam Sabo ta yankewa wannan matashiya mai shekaru 19 a duniya, Saudatu Jibril Farawa, hukuncin kisa ta hanyar rataya, biyo bayan yadda ta hallaka sabon angonta da aka yi masa aure watanni 13 kenan da suka gabata. Ana dai zargin Saudatu da hallaka Salisu Idris da aka fi sani da Ɗan Larai ta hanyar zuba masa wata ƙwaya a cikin zoɓa rodo. Al'amarin da daga bisani ta jefa shi a cikin wani mawuyacin hali, kafin daga nan kuma ta yi amfani da wuta wuƙa mai kama da balati ta kuma burma masa a cikin sa. Kuma dukkanin wannan dai ta faru ne kwanaki 9 bayan ɗaura masa aure. Mai shari'a Maryam Sabo ta bayyana cewa lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin barista Lamiɗa Abba Soron Ɗinki sun gamsar da kotu da ƙwararan hujjoji ta hanyar gabatar da mahaifin marigayi Ɗan Larai a gaban kotun domin bayar da bayanai, tare kuma da ɗan sandan da ya gudanar da bincike, Sufeto Egyptil Mbambo, a gaban kotun, inda ya bayanin yadda ya gudanar da binciken, har ma dai da ragowar zoɓa rodan da ita Saudatu ta zuba ƙwayar a ciki da ta kai ga ya shiga wani mawuyacin hali. Mai shari'a Maryam Sabo ta kuma bayyana cewa abin takaici ne matuƙa yadda ake samun mata na hallaka mazajensu, wani al'amari da ta bayyana cewa ko kaɗan ba abin karɓa ba ne a cikin jama'a. Daga nan ne dai ta bayyana cewa babu abin da ya dace da Saudatu illa hukuncin kisa ta hanyar rataya, har ma dai lauyan gwamnati ya yi ƙarin bayani, musamman ma dai salon tsiwar da Saudatu ta nuna bayan an yanke mata hukuncin.
Kamar yadda kuka gani cewa ita akwai Saudatu Jibrin Farawa, wacce yarinya ce shekara 19 da ake zargi da ta kashe mijinta Salisu Idris Farawa dan shekara 30 bayan kwana 9 da yin aurensu, saboda haka ta sa wuƙa ta yanka shi. To mun gabatar da shaidu guda biyu a gaban kotu, kuma yau Allah cikin ikonsa kotu ta yi hukuncinta na ƙarshe, inda ta same ta da cewa tabbas ta aikata laifin kisan kai, ta masa ƙwaya a cikin zoɓo ta ya kusan masa da hankali, sannan kuma ta yanka shi. Saboda haka kotu kuma ta ce bata yarda da dukkanin kariyar da ta bayar ba, saboda haka kotu ta ce ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, ta ce kuma a kashe ta. Wannan abin shine abin da kotu ta yi. To wani abin ɓacin rai, bayan da aka gama hukunci da ta zo za ta fita daga cikin kotu, za kuna gani yanzu shine sai ta kalle ni take cewa hukuncin kotu ba hukuncin Allah ba ne. Wannan ya nuna cewa ba mata nadama gaskiya abin da ta yi, kuma insha Allah duk yanda za a tsaurara mata zamanta a gidan yarin, Allah yadda za a tsaurara mata, za a rubuta musu wannan rashin tarbiyyar da ta yi. Mai shari'a ta nuna damuwarta game da yawan abubuwan nan da ya yawa cikin al'umma, kuma ta ce abu taimakon al'umma ne ya zamto an kawo sanity, wato bi ma'ana hankali cikin yadda ake tafi da al'umma. Wannan abin da yake tashin hankalin yayi yawa, shine kawai abin da ya sa.
Barista Abdulfatah Muhammad da ke zaman lauyan Saudatu ya roƙar mata sassauci ne a gaban kotun, la'akari da yadda a cewarsa a yayin zaman wadda ake tuhuma a gaban kotun a gidan yari ta nuna hali mai kyau, har ma ta haddace Alƙur'ani, al'amarin da ta kai ga ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta ba ta lambar yabo.
Kotu ta yi iya abin da a fahimtar ta take ganin shi ne daidai, kuma wannan ba yana nuna cewa kotu ta yi laifi ba, yana nuna cewa kotu ta yi abin da doka ta ajiye domin ta yi. Akwai dama da muke da ita a cewa idan ba mu gamsu da hukuncin da kotu ta yi ba, za mu yi nazarin hukuncin da kotu ta yi, duba abubuwan da kotu ta faɗa a matsayin abin da ta dogara da shi kama ita wacce ake tuhuma gaban kotu da laifi ta mata hukunci. Idan mun tattauna da ɓangaren waɗanda muke wakilta suka ba mu dama, to muna da dama mu ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Su waɗanda za mu kai gaban nasu, su ma alƙalai ne da aka ba su dama na su duba abin da kotun ƙasa ta yi, shiga shin abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Idan da akwai kurakurai a ciki, to sai su gyara wannan kurakuran. Kamar yadda kotu ta faɗa, daga nan zuwa kwana 90 idan muna da buƙatar ɗaukar ƙara sai mu ɗaukar ƙara.
Kotun dai ta bayyana cewa Saudatu na da kwanaki 90 ta ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba ma damar bata gamsu da wannan hukunci da kotun ta yanke mata na kisa ta hanyar rataya ba, sakamakon samun ta da laifin hallaka mijinta kwanaki 9 da ɗaura musu aure a unguwar Farawa da ke Kano.